Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allahu za mu ɗora karatunmu na ramli akan rashin lafiya. Ƙwarai akan rashin lafiya wanda ‘yan uwa suna yawan tambaya a kai. To in Allah ya yarda yanzu za mu yi karatu akan rashin lafiya. Sannan ga masu tambayar mu akan littattafai, to akwai littattafai wanda muke tura su ta WhatsApp. Ai, kamar yadda kuke gani, wayannan duka dai littattafai ne na hukunce-hukunce na ramli kuma na Hausa. A ciki akwai karatukan tafin hannu, karatun falaki, karatun ramli, yanda za ka zuba ramli da carbi, karatun hisabi. To ga su nan dai muna dai tura su dai ta WhatsApp. Ƙwarai insha Allah idan mutum yana buƙatar siya, to zai iya yi min magana ta WhatsApp a kan lamba ta 081 0998 8689. Insha Allah. To ga dai littattafai dai kan ga su nan, sai dai in mutum ya buƙata kawai. To za mu shiga karatunmu kai tsaye. Akwai mutumin da zai zo gurinka ya ce ko an ba shi bincike a kan rashin lafiya, ko kuma shi wani abu yana damun shi, ya rasa gane meye ne dalili, ya rasa gane meye ne dalili. To akan haka za mu yi wannan karatu. Idan ka zuba ƙasa a kan wajen neman gane me yake damun mutum, to bayan ka zuba ƙasar sai ka haɗa gidan 13, za ka haɗa gidan 3 da gidan 15. Ana fahimta na? Misali, wannan gidan 3 mun samu iskafi, gidan 15 mun samu iskafi. Idan muka haɗa iskafi da jama'a zai fitar mana da iskafi. To, kun ga mun samu iskafi. To, duk tauraron da ya fita shine hukuncinka. An fahimce ni? Idan ka samu tauraron nari ne, to jifa ne. Ita ce sanadiyyar wannan rashin lafiya in dai ka samu tauraron nari. Idan kuma ka samu tauraron hawa'i, to wannan cuta daga Allah ne. A dage da addu'a, insha Allahu za a rabu da ita. Idan kuma aka samu jifa ne, to dama kun san ina za ku nufa, za ku nemi magunguna ne na karya sihiri. Ana fahimta na? Idan kuma ya kasance ma'i ne, to a zahirin gaskiya iska ne, idan tauraron ma'i ne. Idan kuma tauraron turabi ne, to wannan rashin lafiya mayu ne suke damun mai rashin lafiyar. Ana fahimta na? To yanzu a wannan ƙasar kun ga iskafi ne muka samu. Kenan yana nuna mana, kun ga iskafi mene turabi ne. Kun ga kenan yana nuna mana cewa mayu ne. Yanzu da ƙasar nan haka akan rashin lafiya aka zuba ta, to ya nuna mayu ne suke damun mutum. Ana fahimta na? To wannan shi ne. To, bayan ka zuba ƙasa, ka riga da ka fahimci me yake damun mutum. Misali sai aka ce ka samu iska ce take damun mutum, ko kuma a ce jifa. To kana so ka gane wane irin jifa ne. Idan tauraron da ka samu, in ka samu tauraron kausaji, to an yi ne domin al'amuran shi duka su lalace. Idan kuma ka samu rahika, to an yi ne akan toshewar hanyoyin samun shi. Ana fahimta? Idan ka samu nasarar karija, to an yi akan a raba shi da wani ne, ko kuma a raba ka da wani abu da ka mallaka, kamar dai a ce wani abu ne haka kake da shi, ana so a raba ka da shi. To muƙaddara wannan tauraron iskafin da muka samu, to an yi ne domin a raba ka da wani abu da ka mallaka. Idan kuma ka samu jama'a, to an yi ne domin a raba ka da Abin misali, kai ɗan kasuwa ne, kana fama, kana da kwastomomi da yawa, to an yi ne domin a raba ka da kowa, kowa ya daina zuwa gurinka. Ana fahimta na? To yanzu misali kuma sai ka samu aljani ne. To wannan tauraron da ka samu, idan ka samu bayara, to iska ce ta gado. Idan kuma ka samu ɗariƙi, to iskan tsokanar shi ka yi. An fahimce ni? Ko kuma je ka tako shi. Idan kuma ka samu ƙabla karija, to kawai wannan baƙin iska ne kawai dai mugu da aka tura wa mutum. Idan kuma ka samu sa'ili, to kawai iska ne wanda yake shiga jikin mutum haka kawai, shi da kanshi dai kawai ya zo ya shiga jikinka. Idan kuma ka samu mayu ne, to shin idan ka samu iskafi, to maita ce, misali za mu ce maita ta tsafi haka, zallar maita. Ana fahimta na? In ka samu inkis kai, ba iskafi ba. Idan kuma ka samu iskafi, to kamar mayu ne za mu ce suna da yawa a jikin naka. Kamar dai an raba wannan ɗinka ne, an raba, kawai an raba ka ne a cikin group. Idan kuma wato nasara dakila ka samu, to maita ne haɗi da jifa duka. Idan kuma ka samu naƙiyya, to akwai maita kuma akwai iskan ture. Ana fahimta na? To kun ga a nan mun samu iskafi. Dama mun ce maita ne, to kasancewar wannan iskafin ya nuna cewa maita ne na group, wando wato mayu ne suka kama ka wanda suna da yawa. To daga nan ka san matakin da za ka ɗauka wa mutum idan aikin ya kawo maka. To ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Domin neman ƙarin bayani sai a kira mu 08109988689.